Tsakanin malami da siyasa sai dai addu'a kawai. Shikenan, 'yan siyasa sun zo, duk wannan da za su yi, su ce, "To malam, mun baka kujeran aikin haji, je ka kai mana roƙon Allah." To shi sai zan malami bai da wani abu akan harkar siyasa. In ta'awun ya zo inda za mu haɗu, mu zo mu yi aikin gaba ɗaya, don ana irin wannan haɗuwan a ko ina a duniya. To amma ka san abin ya zo ya haɗu da 'yan siyasa. 'Yan siyasa kuma a kowane lokaci suna amfani da irin wannan daman, domin idan ko zo ku dunkule wuri ɗaya, to ɗan siyasa fa bai da abin da zai ci. Shi sa ka ga yanzu duk abin da za a yi, in malami zai shiga siyasa, sai an kawo cikas, an kawo, an zazzage shi, an ɓata shi, an yi kaza, an yi kaza. Alhalin asalin siyasa malamai ne ke da ita. Annabi sallallahu alaihi shine shugaban 'yan siyasan duk duniya. Sahabbai, Sayyidina Abubakar ba shine khalifa ba? To ba me siyasan? To haka aka dinga tafiya. To da kaɗan da kaɗan da kaɗan aka zare ruhinta. To haka da kaɗan da kaɗan ɗin, yanzu malamai ya kamata su ma su zo da kaɗan da kaɗan ɗin su dawo da abin, ya su dawo da ruhin.
Bi ma'ana kana da ra'ayin shiga malamai siyasa dumu dumu masa.
Malamai su samar da wanda za su shiga siyasa.
Ah, malam, shi kake nufi?
Shi abin da nake nufi kenan.
Abin da nake
Shi yasa da ba da ansarsa. Malamai su samar da wanda ya kamata su shiga siyasa.
Ba shi malami ya shiga siyasa.
Ba lalle ba, saboda ai wataƙila zai zamanto ai wanda ya samar ya zama malami ai. Amma tana iya in ya bari, ya bar malintar ya koma siyasa, wataƙila kaga ya shagalta.
Shi bi ma'ana malamin da yake da'awa, yana karantarwa, an san shi da wannan ɗin, ya tashi shi ɗin karan kanshi ya shiga irin siyasa da ake ta zaɓe da sauransu.
Ita shi kadai ne a cikin dubbai. Bai na ganin ka fahimce ni. Yanzu misali mutum ɗaya a cikin dubu ba zai iya kawowa ba, amma ya reni waɗansu, ya zamanto waɗannan da ya rena, wanda ya zamanto su ma suna da yawa, su ba zama su shiga. Asali ya rene su ne a matsayin malamai, sun fahimci addini, sun san tsarin addini, sannan kuma sun shiga.
Amma shi ka jagora shi ɗin malamin.
Abin da muke cewa, zan dace da shi kaɗan, zan kuma saba da shi kaɗan. Inda na dace da shi shine a lokacin da ka zama
Malami.
Malami ramzi a Najeriya, fitacce, an san ka.
Aiwa.
Ka gane, kwatsam sai ka ce, "To na bar harkar malantaka, barin yi wani harka."
Na bar malanta."
A yayin da lokacin abin a gurɓace yake, ka fahimta ko? To a wannan ba za a fahimce ka ba. Amma kamar yadda ya faɗa, idan aka yi tarbiyan waɗansu, aka yi tarbiyansu, wanda aka yi tarbiyansu, an yi tarbiyansu ne a matsayin malamai masu tsoron Allah shauransu, amma duniya ba ta san su ba. Su wa'ancan su ma da suke faɗan da su ba san su ba. Saboda haka ba su ce malami ba ne. Ai yanzu kaga in malami ya fito, za a ce malami ne, sai a fara nemo kurakuran da suke ganin kurakurai ne. Ko da ke in ba kurakurai ba ne, su za su ɗauka akan kurakurai ne, za a juya abin ya zama kuskure, sai a ɓata shi da shi.
Duk da mutum zai iya canzawa yani.
Ya, amma idan aka samu wanda yake su ba a san su ba, to in suka shiga, suna shiga kaɗan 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 kaɗan, in suka yi yawan da za su iya canja wancan barnan da ake yi, to a lokacin babban malami in ya fito ma ba za a ce komai ba dan ya fito. In kaga akwai bambanci tsakanin mu da malaman Kiristoci.
Tunda ta fara gyaruwa kenan.
Yanzu ba ce an samu vice president, ai fasto ne.
To ai shine yanzu malam abin da suke faɗa
Gwamnoni ma.
Gwamnoni fastoci ne.
mutane masalan gwamnoni da waye da sauransu, fastoci suna tsaya, amma idan aka zo aka ce malami zai shiga siyasa, sai a yi ta cece kuce aka.
To bambancin Malam Magawata, bambancin shine su tun farko sun renu akan haka, sun taho akan haka. Mu kuma tun farko an riga an datse igiyar tsakanin malami da siyasa, sai dai addu'a kawai. Shikenan, 'yan siyasa sun zo, duk wannan da za su yi, su ce, "To malam, mun baka kujeran aikin haji, je ka kai mana roƙon Allah." To shi sai zan malami bai da wani abu akan harkar siyasa. To wannan kafin a dawo da shi, mutane su fahimci malamai su ya kamata su yi shugabanci. Ai su tsoron da suke, duk mai barna yana tsoro. Misa Allah ya ce mata su sa hijabi? Saboda fasiki idan ya ganki da hijabi ba ma zai zo kusa da ke ba. To malami ai ana tsoron barnan da ake yi, ai zai hana ne. Ko yanzu ya ishe ka misali a aikin haji.
Na malam Farfesa Pakistan.
Farfesa Pakistan. Ai toshewa da ya je blocking din wasu wurare na su abubuwa da ake yi, shi sa aka yi ca a kan shi. So sai ya zama cewa kamar wato mushe ne ya mutu, karnuka suka zo, kowa yana ci, kuraye suna ci. Kaga faɗa za su yi da junansu. To daga lokacin da mutumin kirki ya zo ci, kai mushen nan ne ma barin yanka, in ya zo yana yanka, duk sai su daina faɗan, sai su dawo kan shi. To ina so ka fahimci wannan, ko masu sauraron mu su fahimci wannan.
Sauraro, eh.
Yana buƙata malamai su ɗauki strategy ne.
Yadda za a yi kuma dole ne ya zama cewa an yi gyara ɗin, ba za a bar abu kawai ta lalacewa ba.
Ko da shiga mu mubashiratan kai tsaye ko kuma ba ta hanyar kai tsaye ba.
Shi ne ke cewa matuƙar an samar da wanda za su shiga, lallai ya kamata ya zamanto, kuma ya zama lallai ma a samar.
Amma abin da ake magana, Malam Alle, shin abin sai an bari ya fara gyaruwa ne ko a hakan a rashin gyaruwa ya kamata a shiga a gyara?
Ba sai ya fara gyaruwa ba. Abin da yake wato, Malam Magawata, ina ganin da muka fahimci maganar mu, ai yanzu misali daga ko an daɗe ana siyasa, shekara nawa aka yi daga wannan shekara ɗin 20 misali da aka yi, ba yanzu zaɓe za a kila za an kusa za a sake yin wani zaɓe, ce shekara 10 baya an yi shirin waɗanda za su shiga, an samar da su, an koya musu zamanto a addinance, sun fahimci manufarsu na shiga, baka da tsoron ka jefa su. Amma yanzu in ka ce kawai a shiga inna rududu, zai zamanto natijar ba lallai ka ganta ba. Wani ya shiga ya ɓace a cikin yanayin, wani ya je ya kuskure, shikenan kuskuren sai a dawo addini kansa. Ka fahimta?
Yawa, akan addini za a dawo.
Ka gane? To amma ba a shirya, saboda ba a shirya yadda za a tafi ba.
Ba a kan Taib. A nan kenan, duk da ba maudu'in ba ne, amma saboda ya shigo haka yana da muhimmanci. A nan kenan ya kamata a ce su jagoran addini ya zamanto za su tsaya ta bayan fage suna gina waɗanda za su shiga, kuma abin ya zamanto strategic, ba haka kawai kara zube ba. Malam.
Abin da za ka lura da shi, bari in baka misali da gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari. Ai mutane sun ba da hope a kanta, ko ba ka ba ne? An yi ta bala'i a 2011, an yi masifa, an yi bala'i, an yi ƙone-ƙone. Haka dai ya dinga tafiya har Allah maɗaukin sarki ya kawo shi. A hawa na ɗaya, na biyu da na uku da ya yi wanda bai ci ba, ai bai tanadi kowa ba. To da ya hau, lokacin da ya hau, sai ya zama mutane gaba ɗaya hope ɗinsu gobe gobe Buhari zai gyara Najeriya, komai zai dawo daidai. Sai zama dukkan waɗanda suke tare da shi kuma ba masu son gyaran ba ne, ba a tanade su don gyaran ba. Kar ka manta, ban na tuna maganan da Sheikh Albanin Zaria ya faɗa kafin ya mutu. Ya ce shi Buharin da ake ganin cewa shine zai gyara, sai ya zo ya gama shekara 4 ko 8 bai san inda clutch yake na Najeriya da birki da zai gyara ba, har sai ya sauka sannan ya fara gano ya lamarin yake. Hakan ya faru ko bai faru ba? To da a ce ya gyara da lokacin da ya yi na farko ya faɗi, sai ya fara grooming ɗin waɗansu wanda suke da aƙida irin tashi, ya fara tarbiyyantar da su. Aka yi na biyu ya faɗu, ya sake tarbiyyantar da wasu. Aka yi na uku ya faɗi, ya sake tarbiyyantar da na huɗu da ya ci, sai ya jawo wa'annan duk su ne tare da shi a lokacin aiki, sai ya tafi.
Masu irin tunani na shi.
Amma yana hawa, sai da aka yi wata kusan 6 minista ma an kasa naɗawa. Saboda me? Saboda bai da masu aiki da shauransu. To wannan in malamai yanzu suka zo suka ce yanzu kwatsam bari mu je mu bar karantar ko mu bar abu Ko da za mu yi karatun, za mu yi karantarwa.
bari mu bar karantarwa, Mu bar da'awa.
Ko da za ka haɗa?
Ko da za ka haɗa, za ka kasance kai ka san cewa irin wahalan da 'yan siyasa suke yi.
Za ka haɗa. Kuma ba za su haɗu ba.
Ko?
Ba su haɗu ba.
Kwata-kwata.
Ya sha bamban.
Baka da wannan lokacin.
Tai mashayikh.
A ƙarshe dai ya sha bamban da yanzu a ɗauke ka a matsayin malami, a ce an baka wani appointment, kana yi kana karantarwanka, a maimakon da kuma lokacin da kai zaka tashi ka zo ka ce kai kana nema zaka tsaya.
A baka wani
Akwai bambanci.
Allah ya saka alkhairi.
Amma wannan ra'ayi ne fa, kowa zai iya kawo ra'ayin shi ya abin nan, ba wai nassi ba ne.
Ijtihadi ne.
Amma dai strategy na yadda ake gudanar da abu, ba a yin abu rana ɗaya. Yawwa, dole ne sai ka bi kaɗan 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 kaɗan.
Sai an an tsara sauransu, ba rana
Ai ba rana ɗaya aka ba rana ɗaya aka tarwatsa musulunci, aka tarwatsa zuciyar musulmai, aka mai da su masu cin amana, aka mai da su masu ƙarya, aka mai da su masu kaza da sauransu ba.
Masu son bin sha'awa kawai.
To rana ɗaya ba ne, shekaru da dama. To sai an ɗauki wannan shekarun ana koyarwa kafin a koma kai.
Kuma har yanzu suna nan suna aiki. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.